Baba Suda, Sarkin Labari.
Wai ko a yanzu 'yan mata na bayar da wrong number kuwa? Ma'ana saurayi ya tambayi lambar waya a bashi ba daidai ba?
A gaskiya ba na ba da wrong number. Saboda gaskiya mazan suna wahala.
Yanzu maza suna ɗan wahala, matan ai sun ɗan fi mazan yawa yanzu a gari, shi yasa.
Auren da aka ɗaura a kan sadakin tabaran ₦1,500 ya bar baya da ƙura.
An je gurin malamai guda biyu, to amma su sukan sun tabbatar da ba auren nan, to an ƙara kiran wasu daga cikin malamai sun ce wannan aure ya ɗauru.
Shi kuwa wani matashi da yake ta'ammali da kayan maye ya ce idan har ya samu matar aure ta gari zai yi adabo da shaye-shaye.
Allah ya sa na samu irin matan da nake so, ni na yadda da wannan lamarin.
Muna kuma tafa da fannin nan namu na ku dai kawai ku biyo mu a cikin shirin. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake jibintar al'amuran juna ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda ni Aisha Tukur Fagam nake fatan za ku bani aron kunnuwanku domin mu warware zare da abawar zantukan gaba ɗaya a cikin shirin na wannan rana. Amma kafin nan ku zo mu faro da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin Kano ta ce ba ita ta umarci kafafen yaɗa labarai na rediyo da talabijin da ke jihar su dakatar da shirye-shiryen siyasa na kai tsaye ba. Tana mai cewa shugabannin kafafen yaɗa labarai ne suka amince da hakan a wani taro da suka yi a ranar Laraba. Kwamishinan yaɗa labarai da al'amuran cikin gida na jihar Kano, Ibrahim Abdullahi Wayane, ya bayyana haka a Alhamis ɗin nan a zantawarsa da manema labarai. Gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da biyan diya ga al'ummomin da aikin titin Kabuga zuwa dai ya shafa wanda gwamnatin tarayya ke gudanarwa. Al'ummomin da abin ya shafa sun hada da mazauna Ungogo, Rimin Gado, Tofa, Kabo da Gwarzo. Tun da farko a jawabinsa, kwamishinan ayyuka na musamman na jihar, Ambasada Nasiru Sule Garo, a lokacin da yake zamtawa da al'ummar Ungogo, Tofa, Rimin Gado da Kabo da Gwarzo, ya ce shirin na nuna aniyar gwamnati na tabbatar da adalci da tallafawa talakawa. Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, EFCC, ta kama tsohon ɗan majalisar wakilai Nuhu Gudaji Kazaure bisa zargin karɓar naira miliyan 70 daga hannun tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele. Majiyoyi sun shaidawa Daily Nigerian cewa jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa sun kama Kazaure a ranar Laraba da ta gabata, jim kaɗan bayan wata babbar kotun Kano da ta bada umarnin dakatar da tsohon ɗan majalisar. Hukumar ta EFCC ta ce Kazaure ya karɓi naira miliyan 20 a kashi biyu ta hannun jakadan Emefiele mai suna Eric domin sayan ragunan sallah, wanda daga bisani ya karɓi miliyan 50 a matsayin gudunmawa daga Emefiele biyo bayan wata gobara da ta tashi a gidan tsohon ɗan majalisar. Adam Abubakar Indallahi daga sashin labarai.
An gaida mai karatun labarai, yanzu kuma sai sakonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya duba akan yadda 'yan mata suka rungumi yin Quranic Day a yayin bikinsu, tare da jakadiya Aisha Ahmad Muhammad.
Za mu fara da saƙon Aisha Ahmad inda ta ce, ai babu haɗi ma, Quranic Day shine yafi, inda Z Pretty Ibrahim Sharaɗa ta ce, gaskiya da na yi niyyar yin ƙauyawa dai a bikina, amma na fasa saboda mamata ta hana, ta ce ba za a yi ba. Comrade Isa Mu'azu ya ce, Quranic ya fi kowanne, amma ka san kowa da ra'ayinsa, ni dai ra'ayina na faɗa. Buhari Umar ya ce, muna ɓangaren Quranic Day domin neman albarka, Allah ya sa mu dace. A saƙon Addawa Awwal yaron malam kuwa cewa ya Ƙur'ani da ya fi komai a rayuwa, Allah ya ba mu albarkar Alƙur'ani, mu dage da karanta shi, saboda shifa'un ne shi tsira ne ga kowanne ɗan adam. Ƙur'ani da ya fi saboda ko ba komai zaki samu kyautar Alƙur'ani mai girma. A saƙon Auwalu Zubair Wudil. Salisu Mustapha ya ce muna Quranic Day insha Allah, yayin da Fatima Yahya Musa ta ce Quranic Day ya fi don samun albarkar aure. Ismail Tasiu Ahmad Hotoro ya ce Suda kenan, maganar gaskiya Qur'an Day ya fi ƙauyawa dai ko shakka babu domin neman albarka a cikin aure. Abdullahi Isa Garko ya ce, ai ko a ambatan sunaye ma Ƙur'ani ya fi daɗi. Muna fatan masu shirya irin wannan bukukuwan na aure za su yi duba da kuma aiwatar da abin da ya dace. Za mu karkare da saƙon Alƙasim Ishaq Dukku inda ya ce, Baba Suda, a gaskiya dai ya kamata a riƙe Alƙur'ani domin kuwa shi waraka ne daga dukkanin wani bala'i. Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau.
Sani da ƙoƙari Aisha.
Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan yadda wasu daga cikin 'yan mata na wannan zamani suka daina ba da wrong number, ma'ana lambar da ba daidai ba, yayin da samari suka biyo su domin karɓar lambar su. Saɓanin a da yadda 'yan matan da an tambaye su lambar su sai su ba da ba daidai ba, wato wrong number, wacce idan za su shekara suna kira sai dai su ji ana cewa "is not reachable" ko kuma "is kindly switch off", wanda nau'i ne na nuna gaba ɗaya wayar ma bata kunne. Allah sarki rayuwa. Amma duk da haka kuma wasu daga cikin samarin na nuna matuƙar damuwa akan hakan, wanda yanzu fa ake ganin 'yan matan rayuwar ta canza. Don wasu daga cikin samarin sun ce yanzu 'yan matan kawai jira suke a tambaye su, domin kuwa sun canza taku. Allahu akbar, Allah shine zamani, mai kuma juya zamanin yadda ya so a san da yake so. Wannan fa shine duniya juyi juyi, wai kwado ya faɗa ruwan zafi, a inda samarin ke ganin cewa wai ina jan ajin, ko dai zargin nasu ya tabbata na ajin ya ƙare. Hakan ya sa jakadiyar su da Aisha Ahmad Muhammad ta ji ta bakin wasu daga cikin 'yan matan, ko shin me yasa suka daina ba da wrong number wacce take ba daidai din ba?
Ba gara ka ba mutum number ka. Ba ka sani ba, mutum zai iya zama shi mai gaske yake. Don ka riga ka ba da wrong number, ai ka ga ba wannan, saboda ba kai zai samu ba, wani can zai samu. To yanayi ne kawai ya canja. Saboda yanayin mazan ne yanzu. Wasu in suka zo ba da gaske yake ba, to shi mai bi wani wanda zaka ba number mai bi da gaske yake, shi yasa.
A gaskiya ba na ba da wrong number. To saboda gaskiya mazan suna wahala, kuma ka ba su daidai ɗin ma tana tarairayo suna guduwa, ballantana kuma ka ba su wrong. Ni gaskiya daidai nake ba su.
Gaskiya mata sun yawa a gari yanzu, ana ta ɗan ban numban ki. Ai ko ba ta da shi maza ta ɗan aro na ƙawarta ta bayar. Yanzu maza suna ɗan wahala, matan ai sun ɗan fi mazan yawa yanzu a gari, shi yasa.
To su ma samarin jakadiya Hafsat Muhammad Skola bata bar su a baya ba, domin kuwa ta zanta da su. Ko shin idan suka tambayi matan suna ba su nambar da ba daidai din ba?
Wasu ma kirin suke jira a tambaye su su ba da lamba. In ni na ce abin 11 nan, to sai an ban ita wallahi. Ban san wasu bari, amma in ni na tambaye mace lamba waya, wata ma kafin ka tambaye ta ta shigo ma a ba da lamba waya.
Na sha tambayar 'yan mata number waya suna bani. Ko shekaran jiya na tambayi number waya. Sau da dama ma wata ma ba za ka iya kallanta ma ce mata wai ta baka lambar wayar ka ba. Wata da kanta ma in wata 'ya alaka ta dan haɗa ka da ita haka ta mutunci, za ta ce to mu dan yi sharing din number.
Eh, gaskiya ana tambaya kuma ana bani da gaggawa. Kawai dai wani lokacin na ne ko ka ga kila ka kira ta ki shiga, ko dai wani lokacin kuma ka kira ka ji sun ce kila ko ba ta bace, amma in ka kira zaka same ta time time. Irin wannan ana iya samun wani akasin, amma dai ina karɓa gaskiya yawanci. Ina to yana iya zama wani lokacin akwai da zaka ga ba ta da waya, amma tana iya ko ta karɓi taka lambar, in ta ji sai ta ringa kiran ka, ko kuma kai za ta baka wata misali ko ta ƴar uwarta haka, sai sa wani lokacin zaka ga in ka kira baka samu.
Na taɓa tambayar budurwa ta ban lambar waya, amma a lokacin sai ta nuna a'a. To ni ma sau ɗaya na tambaya ba a bani.
Akwai wasu matan da za ki ga idan ka tare su ka ce su baka lambar waya, to za ki ga wasu kakan dace, wasu kuma su kan yi maka abin da za ka zo ka ji ba daɗi. To wannan dalilin ne sa ma in ka san za ka wa yarinya magana, to ka samu wanda yake da alaƙa da ita. Ina ganin kai haka ita kanta ta fi ɗaukaka da muhimmanci.
To ko me al'umma za su ce akan wannan batu? Jakada Usaini Sani ya jiyo mana ta bakin su, kuma ga abin da suke cewa.
A san yanzu abubuwan ne kowa ta kansa yake. Ni tsoron ma matan nake ji, ballantana in tare mace ta ban namban waya.
Zan iya tarewa mana in dai ta mun, inda dai wata damar ai sau ɗaya ake samun ta, in ta ƙwace ma kuma ba lalle ka ƙara samun ta. Wasu suna bar wrong number ta ban number. Kawai da na zo na kira ma in ji ko da yaushe, har yau in na kira number cimin suke yi ba daidai ba, ba ta shiga.
Akwai yanayin da in na ga area ce da ba area nake tunanin zan iya tsayawa ba, zan iya wuce, amma in dai area ce da na ga area ta min comfortable, kawai ina iya in tare ta na karɓa.
Gaskiya wallahi ba zan iya ba, saboda ai mace da kamun kai aka santa, ta yaya za ta tare saurayi kuma ta ce ba ta namban waya? Ba ma shi ya ce ta bashi ba, sai dai ita ta ce ya bata. Ai kuma ta zubar da mutuncinta a gabansa, sai ma ya raina.
A gaskiya ba zan iya ba. Kawai sai in tare mutum in ce ba, ai wannan ba bai cancanta ba. Zan dai bibiya haka dai in dinga nuna alamun dai har dai ya gane, amma gaskiya ba zan iya ce masa ya bani lambar shi.
Dr. Idris Salisu Rogo masanin halayyar ɗan adam ne da ke Jami'ar Bayero. Jakadiya Aisha Ibrahim Aliyu ta zanta da shi, inda ya bayyana dalilin da ya sa wasu daga cikin mutane suke da irin wannan ɗabi'ar.
Wato shi rayuwa ta ɗan adam gaba ɗayanta akwai wani abu da ake kira emotional demand and supply. Wato ta zuciya yayin da ake buƙatar ta, ta gama buƙatar ta sun yawa. To a lokacin za ka ga tana yanga, tana bujurowa da wasu abubuwa na nuna isa, na nuna gadara, na nuna ba a isa da ita ba. To yayin da wa'annan mabuƙatan nata suka fi Ita buƙatar ta ta yawa, to zaka ga ana yanga. A cikin research da aka yi kwanakin baya, an gano cewa kaso 70% na maza da suke zuwa gun 'yan mata da sunan soyayya, to ba auren su za su yi ba, kaso 30 ne suka zo da niyyar aure. Saboda haka mace ta ga an yaudare ta, an yi kaza, an yi kaza, kuma auren babu. Saboda haka shine tashin hankali. Duk wanda ta ce ya fito daga nan ya tsallake gudu, ba zai dawo ba. Saboda haka dole ta dawo hayyacinta, wannan jiji da kan da wannan kafafa dole za ta bashi ta kuma duk wanda ya zo ta yi ƙoƙari ta karɓa, ko Allah zai sa a dace. Wani abu da ake kira trial and error, wato ta gwada wannan, in ya samu ta gwada wancan, haka haka dai Allah ya sa a dace. So yawanci yanzu aure da ake trial and error ake yi, wanda da miji ya zo an fara magana kawai da an je gurin manya kin san cewa kin kama dahir, amma yanzu dahir baya kamuwa. Saboda haka iska ake kamawa da yawa. Saboda haka da ki kama iska kuwa, gwara ki ta gwadawa, ki gwada wannan, ki gwada wannan, har Allah ya sa a samu dacewa.
To Allah ya kyauta. Kuma da fatan 'yan matan za su ci gaba da ba da nambobin nasu domin su samu su shiga daga ciki. Wanda kuma labarin shine a matsayin jigon rahotannin shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda za ku iya aiko mana da sakonnin ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook Adala FM Kano. Kuma tuni muka wallafa labarin dai a shafin namu na Facebook din Adala FM Kano. Ga kuma abin da wasu suke cewa tare da jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Za mu fara da ra'ayin Fa'iza Lawan, inda ta bushe da dariya ta ce Suda kenan. 'Yan matan ne sun ji gashi, aure kawai suke so, shi yasa suka daina ba da wrong number. Allah dai haɗa kowa da rabansa na alkhairi, fatan su da kai ma ka yi gaman katar da wacce ta baka nambar ta. Dauda DK Fancin Tudu ya ajiye zuciya ya ce dama ai kansu suke yiwa, domin wa yake tambayar nambar waya in ba mijin aure ba. Sagir Adam Haya shi ma dariya ya bushe da ita ya ce ba su da ai zaman gida babu daɗi, mu kan magwagwaran ma muna shan wahala, sai ya ajiye zuciya. Ya ce wallahi kowa ya tuba don wuya ba daɗi. Hafsat Garbarantan ita ma ajiye zuciyar ta yi ta ce Baba Suda ai an daina wannan saboda 'yan mata sun gaji da jira, duk aure suke so. Sa'adatu Sanusi Zakira ita ma ta shigo da dariya abinta ta ce Baba Suda mu dai har yanzu muna kan tsarin ba da wrong number, idan kuma ba mutum daidai to daman turo da data da recharge card yayi. Awal na Baba ya ce saboda samari yanzu da yawa yaudara suka iya, yayin da Hafsat Muhammad Sheka ita ma ta ajiyar zuciya ta ce har yanzu ana bayarwa, ko babu komai a rage na data a wannan lokaci. Aliyu ya Abdullahi Barkum shi ma dariya yayi ya ce Baba Suda ta yaya za su saki namiji tunda ba abin wasa ba ne, amma ya faru ku Ahmad cewa yayi ai ko ni jiya namba 5 aka bani maimakon guda 11. Zakariya Abdullahi Sale ya ce ai tuni mun fahimci inda lamarin yake tafiya. Salima Idris Ja'en ta ce Suda kenan. A yanzu kowace burinta ta samu miji ta shiga daga ciki, shi yasa duk wanda ya tambaya ko sun kai 10 za su ba su ta gaskiya. Daga baya sa tankaɗe su rairaye wanda ya dace. Muna fatan Allah ya zaɓa musu abokan zama na gari waɗanda za su zame musu mazajen marayu. Da Sinani Shehu Kibiya da ra'ayinka za mu karkare da ka buga ajiyar zuciya, ka ce ana yin irin wannan gudun wuce sa'a ɗin ai babu dalilin da zai saka su ci gaba da ba da rangunan ba. Kuma wallahi Baba Suda abin jin daɗin ma shine babu wanda ya musu faɗa, su da kansu suka yi wa kansu faɗan domin gudun tsira. Fatan dai Allah Ubangiji ya kawo na gari. Na so ɗaukar ra'ayin Bin Isa da na Rabi'u Sani Kam da na Dini Zaki dan mutan Kura, amma dai lokaci ba zai bari ba, musamman ra'ayin Fadima Hausawa da ya ɗauki hankali. Ina ma dai mai sauraro zai tattaki zuwa shafinmu na Dala FM Kano a Facebook, aiko da ya ci karo da irin waɗannan saƙonni masu ɗaukar hankali. Gare ki Fagam.
A nan kuma wani aure da aka ɗaura shi a kan sadakin tabaran ₦1,500 ya bar baya da ƙura. Ga dai jakadan Suda Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki da cikakken rahoton har ma da waninsa.
Tabarau gilashi na sawa a ido a yaren 'yan birni gayu mutanen Allah na ₦1,500 shine ake zargin ya zamo sadakin wata zankaɗeɗiyar budurwa 'yan garin Gamadan a ƙaramar hukumar Kura, wanda aka yi zargin mutane biyar su ne suka yi ruwa suka yi tsaki wajen ɗaura wannan aure. Kuma na farko daga cikinsu kanwa uwar gamin shine ango Mustapha, wanda ya ba da tabaran ga amarya ta biyunsu, sai na ukunsu waliyin ango, da na huɗunsu waliyin amarya, cikon na biyar ɗin kuma limamin da ya ɗaura wannan aure, wanda kuma dukkaninsu an gurfanar da su ne a gaban kotun majistare ta Kura ƙarƙashin Justice Muhammad Isa, suka kuma amsa tuhumar da ake musu suna masu matuƙar nadama, inda ya fara da yi musu nasiha tare da gargaɗi, kafin daga bisani kuma ɗan sanda mai gabatar da ƙara Inspector Nasiru Abubakar ɗan Sokoto ya buƙaci a sanya wata ranar don a yanke musu hukunci. Kotun kuma ta amince tare da ba da umarnin tafiya da su gidan ajiya da gyaran hali. Amma dai gabanin tafiya da su ɗin, mun zanta da angon auren gangancin gangan ɗin na sadakin gilashi.
An je gurin malamai guda biyu, to amma su sukan sun tabbatar da ba auren nan. To An ƙara kiran wasu daga cikin malamai sun ce wannan aure ya ɗauru. Akwai waliyin mijin 'yar uwarta wacce take ƙanwar mahaifiyarta, ita ba shi wakilci 1,500. Zan ba 'yan uwa musulmi shawara, kowane mutum da ƙaddararsa kuma ba mai iya sauya ƙaddararsa.
To ko a baya-bayan nan dai an samu wasu masoya biyu da suka yi makamancin wannan aure akan sadakin wayar salula da bata wuce ₦5,000 ba a ƙaramar hukumar Garin Malam, inda zuwa yanzu su kuma kotun shari'ar musulunci da ke garin ƙarƙashin mai shari'a Malam Naziru Abdullahi ta yanke musu hukuncin sharar wata ɗaiɗai kowannensu, inda ango zai yi tasa sharar a babban masallaci na Ƙurunsumau, ita kuma amarya a makarantar karatun Alƙur'ani mai girma ta malamai da ke ƙaramar hukumar Kura. A wani ci gaban kuma, wani mai ta'ammali da kayan maye ne ya ce rashin mace ta gari da zai aura ne yasa yake shan kayan mayan, don haka ko a yanzu idan ya samu mata kamila ta gari ta kirki wadda za ta yadda ta aure shi, to zai daina ta'ammali da kayan mayan, tunda dai ya yi digiri kuma yana da ilimin addini. Ko a lokacin da muke zantawa da shi yana cikin kayan mayan.
In Allah ya mun na aure yanzu ma, wallahi Allah ya bani irin macen da nake so. Allah ya sa na samu irin matan da nake so, ni na yadda da wannan lamarin.
Ka ce rashin bebi ne yasa ka zuba kayan?
Ba rabin bebi ba.
Rashin bebi.
Ai bebi sawan ga su nan su suke kawo kansu, amma mace ta gari shine Shine maganan gaske.
Ita kake so ka aura? Ashe kai ma kana son nagari.
A to ai nagarin ai shi Allah ai ba a zalimin bawansa ba.
To yanzu
Wallahu bi zallamin lil abid.
Allahu akbar. Ka ce malamin aran ma ne.
A'a, ai wannan almajiri ne, dan abin da malamai suke wa'azi da shi muke.
To ko kamilallin 'yan matan da suke da cikakkiyar tarbiyya irin wanda wannan matashi yake so za su yarda su aure shi ɗin?
Eh mana, zan iya auren shi saboda dan uwana ne musulmi kuma ya daina ya zan iya auren shi tsaf.
Gaskiya zan iya, tunda har ya tuba zan iya auren shi.
Tabbas zan iya. To saboda ya tuba ya daina shaye-shaye, kuma idan har yana so na, idan ya zo min da magana aure ko makamancin haka na ce mai ba zan iya auren ɗan shaye-shaye ba. Irin haka wa'yansu suna iya yin zuciya su koma halin da suka fito.
To ni a ra'ayina ma ko yana yi zan iya in dai ina son shi.
A hannu guda kuma, ina hukuncin irin wannan aure a mahangar addinin Musulunci?
Shi aure ana gina shi ne akan tarbiyya da addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Duk wanda ya zo neman yarku, in kun yarda da tarbiyyarsa da addininsa, ku aura masa. To shi wannan da ya ce yana shaye-shaye ne har sai ya bari, to sai a zauna da shi a duba a gani. Idan tuba ce ta zo masa yanzu, taubatan nasuha akan ba zai koma ba, to babu laifi. Saboda haka shi kenan sai a bashi. Amma idan har ana ganin cewar fakewa ya yi da hakan, kuma daga baya ya zo ya koya mata shaye-shaye ko ya taimata wasu abubuwa na rashin tarbiyya, ko ma ta kai ga yana dukanta ko yana zagin iyayenta da sauran wasu abubuwa, ko ya kasa riƙe ta a matsayin mata, to wannan bai kamata gaskiya a bashi ba.
To fatan dai Allah Ubangiji ya shirya matasa. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, Baba Suda.
An gaida Soron Ɗinki. Can kuwa daga garin Kumbotso, al'ummar yankin ne suka koka tare da neman ɗaukin mahukunta biyo bayan yadda makarantar sakandirensu ta maza ta GSS Kumbotso ta shiga cikin mawuyacin hali sakamakon ƙarancin ababen more rayuwa a makarantar. Ga dai jakada Hassan Mamuda Ya'u ɗauke da ci gaban labarin.
An dai yi ittifakin cewar makarantar sakandaren mazan ta GSS Kumbotso tana daga cikin manyan makarantu a garin na Kumbotso, wadda a yanzu take fuskantar ƙalubale musamman ma na ƙarancin al'amuran more rayuwa irin su lalacewar ajujuwa da rashin bencinan zaman ɗalibai, baya ga lalacewar ɗakunan malamai gami da rashin zagaye makarantar da katanga da kuma ƙarancin tsaro kasancewar mai gadi ɗaya ne a makarantar, wanda hakan ne ma ya yi sanadiyar wasu ɓata gari suka ciccire tagogi da ƙofofin wasu daga cikin ajujuwan. A zantawarmu da guda daga cikin mazauna garin na Kumbotso kuma ɗaya daga cikin tsoffin ɗaliban makarantar sakandaren GSS Kumbotso, Mikael Adam Yahaya, ya ce sun yi mamakin yadda makarantar ke fuskantar ƙalubale mara misaltuwa.
Yanayin ajujuwan nan abin ba daɗi. Akwai ajujuwan da ta kamata a ce ɗalibai suna ciki amma babu, saboda a kodayaushe a gab da su rushe suke kuma babu abin zama a ciki. To kaga zai zama kamar barazana ga lafiyar ɗalibai, shine ya kawo dole aka haɗa su a wani ajin. Duk tagogin a yara sun sace su. Mai gadi mutum ɗaya ne. Cikin ɗakin malaman ya lalace, ginin a koyaushe a gab da ya faɗi Yake. Wajen da malamai da ɗalibai za su yi alwala, a shekarun baya da na sani akwai kan famfo wajen guda huɗu na makaranta. To amma yanzu babu wannan wajen. Duba da wannan abun ne, a karan kaina akwai abubuwan da za mu iya yi kafin a kawo mana ɗauki. Ruwan nan a yi estimate na ba da kuɗi a gyara domin su ci gaba da amfani da shi.
Comrade Umar Musa Kumbotso na ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar samar da ci gaban garin Kumbotso, kuma tsohon ɗalibi a makarantar sakandaren mazan da ke yankin nasu, ya ce tun bayan da makarantar ta fara fuskantar ƙalubalen ne suka fara shige da fice ga mahukunta don ganin an magance matsalolin.
Duk abin da za mu mun yi wajen rubuta takarda da dukkanin wasu bin tsari da sauran abubuwa. Mun yi magana da mai girma ciyaman na karamar hukumar Kumbotso, Abdullahi Gali Basaf, wanda kuma alhamdulillah ya tabbatar mana cewa insha Allah zai zo ya ziyarci wannan makaranta mai albarka mai tsohon tarihi wanda ta kai kusan sama da shekara 50. Ya tabbatar mana cewa insha Allah shi da karan kanshi zai je ya samu mai girma kwamishina na ilimi, Honorable Ali Makoda, sannan kuma ya tabbatar mana da cewa a yanzu haka zai rubuta takarda zai tura ta zuwa wajen mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
To sai dai yayin da muka ziyarci shugaban makarantar sakandaren mazan ta GSS Kumbotso, Malam Ɗahiru Habibu, ya ce ya yi bakin ƙoƙarinsa wajen ganin mahukunta sun magance matsalolin da ake fuskanta a makarantar domin ƙara inganta ilimin ɗalibai. Ko da dai kasancewar akwai takunkumi a bakinsa na magana, hakan ne ya sa ba mu iya naɗar muryarsa ba. A don haka ne ma muka waiwayi shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, Gali Abdullahi Basaf, ta wayar salula don jin ƙoƙarin ƙaramar hukumar akan makarantar, sai dai bai samu damar ɗaga wayar mu ba.
Wallahi shugabanni ku tuna, rabana ya yi ku, rabana ya yi mu, gara gamar ma hannunku, jan mu kuke bin ku muke, shin ina za ku da mu, ku tausaya mana haka nan. Allah ba za ya bar kowa ba.
To sai dai kuma duk da hakan ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, mun waiwayi ma'aikatar ilimi ta jihar Kano. Sai dai wata majiya a ma'aikatar ta shaida mana cewar matsalolin da makarantar ke fuskanta bai je wa ma'aikatar ba, amma shugaban makarantar ta GSS Kumbotso ya rubuto abin da sakandaren take buƙata a rubuce domin yin abin da ya dace wajen magance matsalolin. Hassan Mamuda Ya'u, Baba Suda.
To Allah ya kyauta ya kuma kawo ɗauki akan wannan makaranta da ma sauran makarantun da suke fuskantar ire-iren wannan ƙalubalen, amin. Yanzu kuma za mu je ga jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi inda za ta kawo mana fannin nan namu na.
A wannan makon fannin namu na Tabɗi Jam ya yi duba ne akan kalmar nan da Hausawa suke faɗa ta tsandauri. Shin ko menene tsandaurin?
Ƙasa. Ɗauri.
Ɗaurin ɗankwali?
A haɗa kaya a ɗaure su.
Kamar ka hau tudu. Tudu da kwari? To tudu shine tsandauri.
Tudun shine tsandauri?
Eh.
Kujera.
Dutse.
Wani magani ne da idan aka ba wa yara shi, idan an musu kaciya sai kaga sun yi dauri, sun yi dauri, sai kaji sun yi ƙwari abinsu.
Dr. Magaji Ahmad Gaya masanin Hausa ne da ke nan Kano ya yi mana ƙarin bayani.
Tsandauri wani wuri ne mai ƙarfi wanda ba a iya nomawa musamman idan ruwa ya janye, ko kuma tangararriyar ƙasa wadda babu yashi babu ƙasa sai dai ƙasar mai ƙarfi. Bisa al'ada ma wasanni na yara, misali idan ana kokawar raba raini, akan ce a tafi tsandauri. A taƙaice dai tsandauri wani guri ne wanda yake da ƙarfi, hatta ciyayi ma ba sa fitowa.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Da kuma fannin namu na tabɗi jam ɗin ne shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. Adam Abubakar inda layi ne ɗawainiyar sadarin da ku, sai jagora Muzammil Ibrahim ya kasai. Ni kuma Aisha Tukur Fagam nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, saduwa alkhairi.